YouTube sun fara biyan kuɗi a short funds ɗin da za ka dinga sa short video a biya ka. Ya ake za ka samu kuɗi a short funds? Ka bi ni a cikin bidiyon nan, zan nuna maka ta yadda za ka yi ka samu kuɗi da short funds. Now now sun riga sun releasing wannan. Allah ya sa mu Najeriya mun shiga ciki. To bari ka ga yadda ake yi. Ka bi ni a cikin tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe ka ga ta za ka yi ka samu kuɗi da short funds.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da zuwa AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. A yau insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka samu kuɗi a YouTube ko da ba a riga da ka kai a approving ba, amma akwai dokoki kamar haka. Da farko dai dole ka tsaya ka duba a cikin wannan turancin da ina duba, abu ne mai matuƙar amfani kuma abu ne mai ɗan rikitarwa. Dole a cikin waɗannan ƙasashen ka kasabata cewa idan ka duba ƙasarka ka tabbatar cewa tana daga ciki. Amma da Allah kafin mu shiga cikin wannan bidiyon ba, roƙon ku nake da Allah da wanda bai mun subscribing ba ya yi ƙoƙari ya mun subscribing, sannan ya mun sharing idan bidiyon ta burge, da Allah ya mun liking saboda kowa ya amfana. So idan ka duba a nan gurin ba, akwai ƙasar Brazil, akwai ƙasar Indonesia, akwai Nigeria, akwai Japan, akwai Mexico, akwai Russia, sannan akwai United Kingdom, akwai United States, sannan dai akwai a South Africa. So gode Allah da Najeriya mun riga da mun shigo cikin wannan jadawali. To abin da YouTube suke cewa ba, za su riga su fara ba da biyan kuɗi ma YouTube a short funds. Short funds, wani shiga maka YouTube za ga mai short fund. A zumin misali, kaga ga wani fim ɗin nan na Azan Zango misali. Ka gan shi, wani short film ne wani ya ɗauko, ka gan shi? Ka ga wani ya ɗauko shi ko? So wannan bidiyon da ya ɗauko ya riga ya saka, yes, shi ne ake magana, amma ba a yadda ka ɗauko bidiyo wanda yake da watermark kamar haka ba, ko kuma ka je wata social media ka ɗauko bidiyo, ko kuma a something wani logo na wani channel a jiki yana fitowa. Dole ya kasance a cikin wannan jadawali ka bi dokokin da YouTube suke da buƙata. Don haka zan ɗan fara karanta maka kaɗan daga cikin dokokin da YouTube suka tsara kafin su fara biyan ka. Na farko abin da nan yake faɗa, kaga abin da aka ce ma YouTube short fund. Abin da suke gaya maka ba, YouTube irin short fund nan da ake saka ya riga ya zo zai baka kuɗi. Aka ce maka a cikin farkon turancin da suka fara cewa the YouTube short fund, it is a 100 million pounds to review character of this educational of makers creator original short fund that is eligible YouTube channel connected to YouTube guidelines and so dai da shauran abubuwan da suke faɗa da yawa a cikin wannan abun. Dole ka tsaya ka ji dokokin da suke faɗa. Suka ce maka ba a yanzu haka wajen over mutum miliyan 10 ko kuma miliyan 100 sun riga da sun yi funding, sun samu, suna eligible, zan da suka riga sun yi eligible, wanda sun isa, ma'ana wanda sun kai adadin abin da ake da buƙata, sun kai yadda za su samu kuɗi da YouTube fund. So dai idan kana so ka join ɗinsu, kana ji ba, a daidai dokar da suka fara rubuta a nan gurin, ka ganta a nan gurin ba, ka ji fa da kyau. Aka ce ma channel need to have upload at least one eligible short in the last 180 days. Ina nake karantawa? Nan gurin nake karantawa, dan daidai nan gurin. So ka ji abin da suke ce ma, da suka ce maka channel need to have uploading at least one eligible short in the last 180 days. So 180 days kamar in ce maka almost ko wata 3, wata 2 kenan. So zan aka ce ma channel need to obey by YouTube community guidelines, copyright resume and monetization policies. Ka ji fa abin da ɗan ƙaramin turancin da suke gaya maka, zan maka summarizing, in fassara maki da Hausa. Abin da suke so su ce ma ba, lallai ka kasance a lokacin da ka tashi yin uploading, ka tabbatar da cewa ka yi uploading ɗin bidiyon eligible. In aka ce ma eligible, wanda ya isa, ma'ana kar ka je wata social media ka ɗauko wani bidiyo, ko ka ɗauko irin su TikTok, Likee, Facebook, Any platform, kana ji, ka je ka ɗauko bidiyo ka ce za ka saka. Lalle idan ka ɗauko bidiyo ka saka a gurin, ba zai riga da ya active ko da ya riga kai abin da ake da bukata ba, za su biya kuɗi ba. Then suka ƙara da cewa a nan gurin, in suka karuwa suka ce ma, suka ce channel uploading video without watermark, ka ji fa, logo from the part of social media platform, non original video. Abin da suka ce ma channel uploading, idan ka ɗora bidiyo a channel ɗin da za ka yi uploading video which watermark, in ka je ka ɗauko shi watermark, abin da ake nufi da watermark, na zuwa watermark, kaga kamar akwai TikTok, kaga nan gurin wannan TikTok ɗin, bari in maka watermark za ka gani. Kaga daidai nan gurin ga inda TikTok yake nuna a ciki. So kaga it means wannan bidiyon ya riga ya zama watermark. Ko da ka je ka ɗauko shi ka saka musu, ba za su yarda da shi ba. Wannan bidiyon ya riga da ya zama watermark ne a ciki. So abin da suke magana kenan a nan gurin channel, kana ji na, suka ce maka, sorry, suka ce channel uploading video with watermark or logo from third part social media platform, no original video. For example, unit clip from movies, TV show or videos. Abinda suke nufi ba, ga ma misali sun baka, ko kaga an rubuta t something, wani wata channel TV, wani abu logo, suna son zallan bidiyo ne tsantsagwaransa. So idan ka ɗauko irin wannan, sai suka ce maka not eligible. A je nan gurin a gani suka rubuta maka not eligible. Idan ka ɗauko irin wannan bidiyon, ka ɗauka cewar ko da ya kai active inda suka faɗa a wancan kwanakin, ba zai riga da ya baka bidiyo ba. Character must be in one of the country must be in one of the country registration. Abin da suke so su gaya ma'anan, ba lallai ka tabbatar cewa kafin ka fara ka tabbatar cewa ga sunan country ɗinka a nan gurin. Nan gurin shine na ce maka akwai Brazil, Japan, Russia, United, India, Mexico, South Africa, Kingdom, United Kingdom kenan, Indonesia, sannan kuma ga mu Nigeria. Thank God mun samu ga mana a Nigeria, African United States ga suna. Su waɗannan su kaɗai ne country da aka yi da za su iya su samu kuɗi da wannan abu. Sannan ga notice, aka ce we plan to expand to eligible to more country registration. Za su iya expanding din nan gaba wasu country din nan gaba, za su iya expanding din country din da suke da yawa, ma'ana za su iya karawa, amma dai yanzu they are eligible. Then aka ce character, aka ce ma character kamar wanda ake so su dinga abun nan 18, 13 to 18 years old must have a part on direction, accept term and step up and AdSense. So idan dai ka bi wannan policies ba, zan yi kwafi din wannan abin gabaki ɗaya dan ka fahimta, sai ya ga abin yake kasancewa. Then idan mutane sun ji bidiyon ta burge su, da yadda suka yi comment, da yadda suka yi tambayi bidiyon, sai mu zo mu sake yin sa yadda za ka yi ka yi shi falla falla. Amma just wannan sanarwa ce, in kana da shi za ka iya ka duba cikin YouTube channel ɗinka ko kuma ka duba email ɗinka. In ka samu wannan sako, sai ka riga da kai submitting. Bayan kai submitting, so sai ka fara daga lokacin. So za ka iya ka riƙe ka samu kuɗi direct ko da ba a fara biyan ka ba a YouTube. Wannan shine abin da YouTube suka yi wa mutanen da suke ba har yanzu su fara samun kuɗi ba. So za ka yi ka samu kuɗi ta wannan hanya. Zan akwai hanyoyi da yawa da hanyar tambaya how to qualify for the short fund and then how we now qualify for the short fund and then how much can get from the short fund. Sannan akwai how to do clip my bonus payment from the short fund, understands? And then the secondly akwai how to get my bonus payment from AdSense, okay? And then kuma akwai when will get paid from the short fund. So idan dai bidiyon ta riga da ta ainihin burge ka, kai ƙoƙari kai mana subscribe, sannan kai mai sharing din wannan bidiyon. Sai daga nan kuma sai ka riga da kai comment. Idan da kuka yi comment, shine za mu damu da wayannan abu dan filla-filla mai bayanin su ta yadda mutane za su riga da su fahimta kuma su ganantu su ga ta ina za su yi su fara.
Ga nan abubuwa ne guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. The best farko suka ce how to qualify for this short fund. Abinda suke nufi, ya za ka kai qualifying. So then how to will know I qualify the short fund. So duka duka dai anan na kawo ƙarshen wannan bidiyon, saboda bidiyo kada tsatsai. The next video za mu yi bayani akan wayannan, ta za ka kai qualifying, ta za ka kai qualifying, ta za ka kai samu kuɗin, ta za ka samu bonus ɗin, ta za ka kai withdraw ɗin su, insha Allah. Arewa Computer
Sign out.